Annabi Allah, Allah ya kawo shehi lafiya. Ko kun shirya, masu fito mana shehi, bismillah. Ko kun shirya, bismillah. Ina sharu?
الأولياء في ظاهر قراؤنا، الوارثون الأنبياء علماءنا، السالكون.
Allah ya kawo shehi lafiya.
من كان هذا شأنه نال السنا، يبني المساجد والمدارس له، من كثرة الخيرات في الميزان. الأولياء في ظاهر قراؤنا، الوارثون الأنبياء علماءنا، السالكون فمن هدى الرحمن. من كان هذا شأنه نال السنا، يبني المساجد والمدارس له، من كثرة الخيرات في الميزان.
Allah.
Kula, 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 ya nan wajen.
Kowa ya zauna ko a daina barin mutane suna shigo mana ta nan gurin. Daina shigowa.
Ta cika zuciya da ruhi ta zo maka, magagi nake yaban ka nake san ka nake. Namiji ubar rijali sarki a sarakuna, ka kasai ta zaki buɗe idanuna, ka ja sun saki ba su iya ina ko wacce ka asadu zai sha turnike. Daga lafiya gamji sha sassake, ka hau lafiya ka sauka lafiya, zauna da shago malama so annabi.
Ke tafi da ainihin ciyaman Alai Kabiru Sani Kwangila zai buɗe mana wannan taro da karatun Alƙur'ani, shine babban mu'ujizar manzon Allah. Allah ya ƙara lafiya. Idan aramma Malam Mahmudu yana kusa, a aramma mai gemu na zawiyar Shehu Malam Ubalai a Adakawa, maji daɗin shehi, za ku ga ya fi kowa cinye abin da yake a hannun shehi. Ya zo ya karanta mana Alƙur'ani mai girma.
Ka ɗan yi ƙasa da kanka.
Kai da gani ka san maji daɗin ne, fili za ka fito kowa ya ganka. Matsa Malam Isa. Jama'a, ga arama maji daɗin shehi. Za ku ga mu duk ba irinsa ba, maji daɗi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan kanka da kake Ka zira wayarka kawai, ka zira wayarka ma.
الله العظيم.
Allahu akbar. Gode a Allah saka da alkhairi.
Ka rinka zira wayarka kawai. Za ta ɗauko maka.
Yan uwa na gurare daban-daban, wannan shine maji daɗi shehi Arama Malam Mahmud Ala, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. To yanzu kai tsaye za mu tafi gurin abin magana, za mu gabatar da shehi ya ƙara ba mu gudunmawa kamar inda yake ba mu a kowane ɓangare, tunda mu muna tare da shi, muna zuwa gurin maulidai. To kuma ga ɗungurungun ta 'yan magana suka ce abu namu maganin akwabe mu. Shehi zai hau ita sukuwa, ita sukuwa, dama siddin nasu ne na su biyu. Idan ya fara gumi sai in sauka ya gabatar da Alai Kabiru Sani Kwangila dan baiwa. Allah ya ƙara lafiya. A to ai babban mutum irin wannan kaga ba dare ba rana an ce Annabi Muhammad yana gurin, ai sai godiya, sai dai mu ce Allah azurta mu da irin zuciyarsu. Allah ya ƙara lafiya.
Kanka yana bani damuwa.
Alƙara lafiya, alƙara lafiya, alƙara lafiya. Ubangiji Allah maimaita Madina, Allah baka na manzon Jagora na masoya manzon Allah.
Wannan mai kyamar shi ya kare. Kai, ka yi ƙasa can ka ɗauko da Allah.
Takawa ka lafiya.
Hannunka za ka zo kai. Ka bari
أعوذ
Hannunka za ka zira, ba wai kanka za ka dinga zira ba, ka gane?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ba'd. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda wannan wata mai alfarma, wata mai daraja wanda ya gabata, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne muminai akan taru a zauna don nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allahu i ba mu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, mai suna Annabi Muhammad alaihi salatu. Da fatan Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ka mai da shi gida lafiya. To, kamar inda aka sani, duk shekara na ga mutanen Bauchi da mutanen Jigawa, akwai 'yan Jos, akwai 'yan Yobe, akwai 'yan Lagos. Duk waɗannan muna da munasaba. Akwai 'yan Muna da na gani, akwai 'yan Mina da suka zo nan waje, akwai 'yan Zaria. Ai zan faɗa ai. Yawa, akwai 'yan Azare can dai ko sai Alhaji Habibu. To, saboda haka akwai 'yan Gumel, akwai 'yan Babura, akwai 'yan Kaduna, duk na ga sun zo. To, a taƙaice akwai 'yan Gubuci, akwai 'yan Tukuda, akwai 'yan Zazuka, akwai gasu nan dai. To ai hankalin ba zai bari dai mu su gaba ɗaya ba. Saboda haka musamman akwai waɗanda su yi Malam Adamu 'yan Birnin Kudu ne. A wannan shekara an samu kuskure na rashin zuwan da ba a yi ba, don Allah ya afuwa, Allah ba su haƙuri. Dan gaskiyar magana an so a je yau, wato Allah saka da alheri. Eh, Allah saka, kun yi afuwa ko? To mun yafe. Yauwa, 'yan Birnin Kudu ne, an yi za a je, wani lalura ta sa ba a je ba. Allah ya saka muku da alheri. Kuma shekara mai zuwa kuna bi na bashi insha Allah. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Sannan a wannan waje, kamar inda aka sani, akwai babban jarumi mai ƙoƙari, mai hidimta addinin Musulunci dare rana, safiya yamma. Dan ni na san shi daidai gwargwado, wallahi duk rayuwarsa gaba ɗaya akan sha'anin Allah take tafiya, akan sha'anin Annabi Muhammad. Shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY. Yana da ijtihadi, ina da sai ya kwana a gun maulidi. Da za a sami irinsu guda huɗu, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa, ai Kano shikenan, mun ji daɗin mu gaba ɗaya, mun gama da komai. Saboda ina da ƙoƙarin da duk baka zato, ta kowane fanni yana da ƙoƙari. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya faranta masa duk abin da ya sa gaba, Allah kai masa abin, amma alfarmar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sannan akwai shi ciyaman na wannan zawiya, shine gashi a zaune, Malam Nura Dawanau. Ina da ba da ƙoƙari da ijtihadi, wanda ina daga cikin wanda gabatar da wannan abubuwa, yana ɗaya daga cikin wanda ya daka tsalle da ƙirji ake yi da shi dare rana safiya yamma, akan komai shine a gaba. Wannan ce ta sa ma 'yan zawiya gaba ɗaya suka ce to a baya ciyaman ɗin zawiya. Shi kuma dama Allah Kabiru Sani SKY shine uban zawiya. Akwai Malam Ladan, shi ma uban zawiya ne, amma ciyaman to shine gaba ɗaya. Allah ya saka, Allah ya faranta. To yan uwa, akwai waɗanda da yawa sun zo nan, ba zan iya kama sunansu ba. Do Allah do Annabi sai a yi alƙuri, sai a yi afuwa, a sama masa waje. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Kuma alfarma Annabi alaihi salatu wasalam, ba tare da daɗewa ba, yan kalmomi zan faɗa kaɗan, saboda na san suna kan hanya ta ɗauro a wani gun da za a je. Ni a nan zan kwana. Idan na faɗi kalmomi kaɗan sai in bashi wannan, an ba shi ma sai su kwani wannan waje, saboda yawa Akwai wanda suna ƙaunar zuwan Alhaji Kabiru Sani Kwar SKY zuwa wannan waje, suna jin daɗi ba don komai ba, iri irin su suna halarta irin wannan wajen, saboda kowa suna tare da shi, kowa suna tare da shi. To idan irin su suna halarta irin wannan waje, ana jin daɗi kuma zuciya tana samun farin ciki. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. To, kamar inda na sha faɗa, Annabi Muhammadu, na sha faɗa maimaita, annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kalmar la ilaha illallah. Allah ya ƙirƙiro mutum guda ɗayan jaddada, shine Annabi Adam. Allah ya tara mala'iku a saman sama, saman saman bakwai. In an ce saman saman bakwai, inda ba sama kenan. Sab'a samawatin tibaqa, sammai bakwai ce. In ka haure sama ta bakwai, to ka daina ganin sama. Daga hijabi sai fadoji na Allah, sai kudura ta Allah. To akan hijabi Allah ya tara mala'iku. Mala'ikun nan ba dubbai ba ne, ba miliyoyi ba ne, ba biliyoyi ba ne, trillions, sun fi ƙasa yawa mala'ikun Allah. Ya tara su a sama gaba ɗaya, ya ce da su: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Mala'ikuna, zan ƙirƙiro wani mutum guda ɗaya in sa shi halifa a duniya, zai cika mun duniya da mutane, amma shi kaɗai zan ƙirƙira, kowa zai fita ta silarsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tara wa'annan mala'iku ya gaya musu. To mala'iku, kafin Allah ya ƙirƙiro Annabi Adam, ya halicci bannu da jinnu da janna. Su bannu da iska Allah ya ƙirƙire su, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa. Allah ya ce ba zalunci, ba shan giya, ba shirka. Bannu suka yi, Allah ya hallakar da su. Ya ƙirƙiro jinnu, wato aljanu da wuta mai harshe mai ci balbal, su ma suka yi saɓo, Allah ya halakar da su. Allah ya ƙirƙiro janna da gudan taɓo na wuta, su ma Allah ya halakar da su. To sai Allah ce ya sanya wa'annan jikin Annabi Adam. Mala'iku to sun ga bannu, sun ga jinnu, sun ga janna, irin barnar da suke yi. Ƙalu, sai suka ce da Allah: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a bayan ƙasa wanda suke barna, suna zub da jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi, muna godiya, muna tsarkake ka. Ƙala, sai Allah ya ce da mala'iku: "Inni a'lamu ma la ta'lamuna." Ku mala'iku, na san abin da ba ku sani ba. Allah ya ce Jibrilu, a ɗebo ƙasa ka in yanke. Aka tara ƙasa kala 11. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa da mai gishiri-gishiri da mai ƙarni-ƙarni da mai ɗaci-ɗaci da mai bashi-bashi da mai ɗoyi-ɗoyi da mai sikari-sikari. Duk nan akwai a jikinmu. In babu ɗaya, sai a ce a kai shi gun dukuturu, a je gun dokta. Wallahi abinci ƙi narkewa, sai a ce a Allah ya sa gallbladder a jikin liver. Allah ya ɗauki matsarmama ya manna a jikin hanta, ya mata ƙofa guda uku. In ka ci abinci, ƙofa tsakiya ta buɗe, ta ɗuso abincin, ya tarwatsa, ya be jini, ya be ruwa, ya be nama, ya be ƙashi, ya be ɓargo, wani fita ƙasa. Ya ta ƙi aiki, sai a ce wani abin ya ci hana ta aiki. To duk abin da ka ji Allah ya ƙirƙira jikinka akwai aikinsa. Allah ya tara ƙasa kala 11, ya cakuɗa ta da hannunsa na iko, na mulki, na isa, ba irin wannan hannun ba. In an ce hannun Allah shine kun fa yakunu, kana fa kana kana, shine hannun Allah. Babu abin ce zamo, da akwai ice babu, ya ƙarar da shi kuma ya dawo da shi yadda yake so ya dawo da shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala wannan ƙasa da ya cakuɗa, mala'iku suna kallo, sai dogon abu ya fito. Ashe wannan dogon abun wuya ne. Da ya je can sama sai ya kumbura, ashe kai ne. Allah ya sa baki da kunne da hanci da wuya, ya shimfiɗa makogaro, aka shimfiɗa maka kafaɗu, ƙirji ya fito da abin da ya kunsa, baya abin da ya kunsa, ciki abin da ya kunsa, cinya, sangalilin kafa, kan game mai yana taɓo. Allah ya ɗauko rai, ya ce da mala'iku: "Na ba ku aran rai, wata ran zan karɓa. Shi ma Adam zan ba shi aran rai in bai jin ‘ya'yansa. Wani zan ba sakan." Allah ce wani ma ba zai sakan ba, a mace za a haife shi. A ce an haife shi ko motsi bai ba.
Allah ya ce wani ba shi awa ɗaya, wani kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata ɗaya, wani shekara ɗaya, wani shekara 10, wani shekara 100, wani shekara 1000, wani shekara 2000. Akwai ɗan shekara 4000 a duniya. Iwaja jikan Unka, jikar Annabi Adam ta 19, ita ce ta haifi Iwaja, shekararsa 4000 a duniya ko mutum ne. Da annabawan nan ya zamani da su, amma bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Yasa kai musulmi ka gode wa Allah, ɗan sittina au saba'ina kuna zaune da Allah lafiya. Ka fa Allah daidai gwargwado, ka so Annabi Muhammadu, ka riƙe Alƙur'ani, ka tattara kayan kai tafiyarka. Ba duniya an ce za a zauna cikinta ba za. Annabi ya ce na zauna gu biyar, kowa zai zauna. Yace na zauna tsatsan mahaifina Abdullahi, gida da ni tsatsan mahaifiyata Amina, nawa kenan? Yace na zo tsatsan duniya na gani, nawa kenan? Wata ran zan koma tsatsan ƙasa, nawa kenan? Yace za a tashi alkiyama tsatso na biyar, kowa sai ya zauna a nan. Waye ba zai zauna ba? Babu shi. Allah ka sa mu dace. Shi yasa to kullum ake cewa kai da kai da Allah, Allah iya da kai, yi ƙoƙari kai aikin alkhairi, ka tattara kayanka ka je can ka samu alkhairin da ka aikata mafi girma a wajen Allah. Allah ya turo wannan rai, amin, ya ce tafi jikin Annabi Adam. Annabi Adam ba ƙofa jikinsa, rai ya kewaya, idawo ita wurura ida zatin Allah. Allah ce je ka ka shiga, i kuma zuwa ba ƙofa. Allah ce in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Shi sa Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk me na zamu ɗanɗana ma mutuwa ita nadi. Shi sa Qur'ani ce alaikum anfusakum, kowa ya je ta kansa. Ka je ka zauna ka ga me kai wa Allah mai kyau, me kai wa Allah mara kyau, dan ka tuba Allah ya gafarta maka. Sai an bashi umarni ya shiga tila jikin Annabi Adam, yadda wurura a tsakiyar kan Annabi Adam, war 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 war, in yanke. Annabi Adam yana taɓo ya canja ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun kuf. Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fa yakunu. Annabi Adam ijuya jikinsa kyakkyawa, dan gwan dan kun fa yakunu, ya miƙe santalele. Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, ku 10 kenan. Ku zan haɗa ku rinka kai ka 'ya'yan Adam. Ku je aljanna ku ɗauko kujera guda biyu. Suka je aljanna, kujera guda biyu suka aje. Allah ce a ɗora Adam a ɗaya, ka ɗora shi. Ice ba mu ƙirƙiro matarsa a jikinsa, ku mala'iku don ku san ko da taɓan ko ba taɓan, ni Allah mai iya halitta ne. Aka jefa Annabi Adam da bacci na sakan 3 Allah ya samar. Yana gyangyaɗawa Allah ya ɗalla haƙarƙarin Adam na hagu da kun fa yakunu, ƙashi guda ɗaya fau ya fita. Allah ce kun hawa, kai wannan ƙashin guda ɗaya koma mace. Ta yi wani wurwur a gaban mala'iku, sai ta miƙe santaleliya, kyakkyawa, doguwa, fara, mai kamar Adam, tsawon Adam, faɗin Adam, girman Adam, kyan Adam, sai dai shi sura ɗa namiji, ita sura ya mace. Sai Allah ya ce to Adam gashi nan. Sai Annabi Adam ya haka zai kama kafaɗarta. Jibril ya ce mah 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 mah, bari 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 bari, kar ka taɓa ta. Ice Jibrilu, ya za ka hana ni in taɓa abin da Allah ya halitta da ni? Ce ka bari Allah ya halatta maka. Allah bai halatta maka ba. In ka taɓa ta ba a halatta maka ba, 'ya'yanka za su rinka taɓa zuri'a tsakaninsu ko ba halatta musu ba. Wannan miƙa hannun ma da kai sai sun miƙa. Ba gashi ana miƙa ba ko ba a miƙa? Ka gani? Gashi ba ba halatta din ba. Allah ka tsare mu. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Adam, in yanke ba maganarsa zan ba. Allah ya ɗaura masa aure da Hawa'a akan salati na Annabi Muhammadu ƙwaya 10, a wata ruwaya ta Mawahibul Ludaniya guda 20, a wata ruwaya ma guda 3. Da yake shi tarihi yana da saɓani iri-iri. Aka ɗaura auren dan Allah sai ya ce Jibrilu akai Adam ga kudurar Allah. Allah ya ce aka tinkari hijabai da sai aka je ƙirjin al'arshin Allah. Annabi Adam daga nesa sai an gosu kira guda uku a fuskar ƙirjin al'arshin Allah, yaga tana kyalli wal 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 wal. Yana zuwa Allah sai ya bashi ilimin ya karanta. Sikirar farko ya riga anta bismillahir rahmanir rahim, ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin, ta uku la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Annabi Adam abin da ya gani kenan.
To Annabi Adam shi bai sani ba. Ya zo ice bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, la ilaha illallah. Da ya zo kan sunan Annabi sai ce Muhammadu, sai tsaya iya nan. Akwai mala'iku marasa adadi abu suna jin ya tsaya nan sai suka daina tasbihi, suka koma salatin Annabi Muhammadu. Yasa kaga yan uwa, wajibi ne ƙaunar manzan Allah abu uku ne: ka manne wa salatin manzan Allah, ka kwaikwayi wani abu na aikin Annabi Muhammad, sannan ka so Annabi, san kuma wa azimuhu wa waqiruhu wa waqiruhu wa azimuhu, ka ji nauyin Annabi sannan ka girmama shi. Haka ake buƙata. Saboda haka yan uwa, wajibi ne shi ƙaunar manzan Allah ta taro wa'annan abubuwan: ka ji nauyin Annabi, ka girmama shi, sannan kuma ka riƙe salatinsa dare rana safiya yamma. In ma kana so Allah ya da kai sosai, to riƙe Annabi Muhammadu. In baka riƙe manzan Allah ba, duk abin da za ka riƙe Allah ba zai yarda da kai ba. Sai ka dawo fadar manzan Allah ka riƙe Annabi, sannan Allah zai yarda da kai. Allah ka yarda da mu. To ƙarshen mu'amala, Annabi Adam alaihi salatu wasalam, wannan Hawa a ta zama matarsa. Qur'ani ya gaya mana ya ce wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba wa takuna min zalimina.
هذه الشجرة
To Annabi Adam ya je ya ci, aka fito su biyar daga aljanna. Wannan cin da ya dabe ci ba, da yanzu muna makala a tsatsansa ba za mu fito duniya ba. Ai shi ma cin wani abu ne daban. Shi sa duk mai ci Annabi Adam ya saba Allah. A'a, kai da Allah zai ma da Adam barnan ma da zaka yi ta yawa. Shi annabin Allah tun Allah ya dare shi, kuma dan fada Allah ne har yau. Annabi Adam bai da wani laifi a gun sarki Allah. Wannan cin da ya na dole ne. Kayan dan icen aljanna ya fi biliyoyi ne iri-iri, amma aka nuna ma dan icen alkama aka ce kai da mataka wala ta karaba, lamirin su bi ne, munasaba ce, kar ku kusanci wancan dan icen, duk ba abun ciki. Amma shaidan ya zo ya ja hankalin suka ji ba maganan nan zami ba. Ya ci, aka saukar da shi a duniya su biyar, da shaidan da macijiyar da ɗawusu da Adam da Hawa'a. Waɗannan su suka fara taron saɓon Allah a sama, Allah ya saukar da su. Shi Annabi Adam a Hindu ita ce ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin ƙafa ta Annabi Adam. Ƙasa ta biyu a duniya Jidda, Hawa'u mai Jidda, a nan aka ajiye ta. Allah ya tara su biyu. Annabi Adam sai da shekara 100 ina aikin haji yana so iga Hawa'a. In yi je sai ya ga sawunta, ice Jibril ka nuna Hawa. Ya ce Allah bai ce nuna ma ita ba, kai dai ka ci gaba da neman ta. Kullum addu'a yake, ije ya dawafi ya dawafi. A zamaninsa ne aka ce Arfani ba Arfa ba, inda Annabi Adam ya san Hawa'a, Hawa'a ta san Adam a duniya. Shi kuma Arfa shine lokacin da Annabi Ibrahim ya sanya yanka ɗansa Ismail daga Allah ne ba daga shaidan ba ne. Ka san komai na Allah, wa kullu shay'in asayna wa kitaba. Komai Allah ya ce a tsare muka yi shi. Sai wani abu ya faru sai ya ce Allah ya ce akan kaza muka yi kaza. To ƙarshen mu'amala sai da ya shekara 100 fa, kalli 100 yana aikin haji. Duk sanda ije zai ga sawun Hawa'a, in ya tafi in ta zo ta ga sawunsa. Sai da aka samu shekara 100, rannan ya taho ina ɗawafin sai ga Hawa'a ta taho, ta ga Annabi Adam ɗin sai ta ɓuya. Shekara 100 tana neman sa, 100 ba, kalli shekara 100. In ta hango shi sai ta kau da kai, in ta kuma gani sai ta ɓuya ta kau da kai. Shi kuma yana ɗawafin, da ya hango ta, haba, sai da ya ɗawafi, Hawa a gani nan ke nake nema. Jibril ce haba Adam, da baka bi ta a guje ba ka tsaya ta zo, da mata ne za ku su rinka son ku ba ku za ku rinka cewa suna son ku ba. Amma tun da kai kake kana son ta, to haka za a yi. Wannan ɗauke kan da ta da kai za a ka rinka yi, ina son ka, ka ce a'a ba yanzu ba. Ba haka ba ne. Allah ka samu dace. Ya ɗauko ta ya koma Hindu suka zauna. Annabi Adam sai dai shekara 1000 a duniya, shekara 1000, ba kwana 1000, shekara 1000 ina bauta Allah. Aka saukar mar da littafi ɗai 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 guda 10 daga sama. Jibril ya saukar mar, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Ya samu mutum 40,000 masu imani. Ɗansa Annabi Shisu ɗan Adam ya samu shekara 950 a nan duniya yana wa'azi, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Kalli tsawon shekara 950 yana ta gwagwarmaya, ina ta gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shisu aka ba shi littafi ɗai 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 guda 50 daga sama. Jibrili irin a saukan man littafi bayan littafi sai da aka ba shi 50. Da ƙyar iritsa mutum 45,000 da haka Ƙyar ya same su, wasu ma a fanɗare suke. Ga littafi 50, ga 10, haɗe mun da Allah. Littafi nawa kenan? Littafi 60. Ɗa da uba littafi 60 Allah ya ba su. Akwai Annabi Idris, aka ba shi littafi 30, ya samu shekara 165 yana wa'azi, yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris ya samu mutum 180,000 masu imani. Littafi 30 ga littafi 60, ka haɗa mun nawa kenan? 90. Akwai suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, haɗe mun 100. Annaba huɗu, littafi 100 Allahu daga sama ya saukar musu. Suna ta gwagwarmaya, suna ta kira akan su dasa mutane la ilaha illallah. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala, littafin nan guda 100, Annabi Ibrahim sai da ya samu shekara 145 ina gwagwarmaya, ya samu mutum 200,000, aka ce mutum 180,000 ne. Attaura Allah ya sauko wa Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Da aka yi wannan, sai Allah ya ce to annabtaka ta shafe duk wata annabta, daga yau ba wani annabi bayan kai, kuma ba za mu haɗa ka tare da wani annabi ba, kai kaɗai ne annabi. Duk annaban ba wani su 100, wani su 1000, wani su 50, wani 30, amma Allah ya ce da kanka mun daina annabta, kai ne la nabiyu ba a duka, ba wani annabi da zai zo bayan ka. Kuma sannan littafin ka Qur'ani ya shafe duk wani littafi. Ka san wannan Qur'anin na sha faɗa, in baka ji ba a bakina za ka ji wannan kalmas. Alƙur'ani, abin da yake duniya da abin da yake ƙasa, komai ka gani bawan Allah ne. Ƙur'ani ba bawan Allah ba ne, shi kaɗai ne ba Abdullahi ba. Shi daga Allah ya fito, ga Allah yake komawa. A cikin Nurul Anwar fi Haqiqati Muhammadu Rasulullahi, babun falalar Qur'ani, babun darajar Qur'ani, babun me Alqur'ani, babun ya Qur'ani yake. In ka duba, Annabi ya fito daga gida haka, ice da sabai, kai, wa yake so ya ga Allah? A'a, sabai suka ce, ya Rasul Allah, ya ce ƙwarai, gani ga ana ya ce kallaci Alqur'ani, Allahu kenan. Qur'ani wannan da kake ganin sa, ka san wani gani gani ake mato Qur'ani, in baka san Allah ba, Qur'ani Allah ne, illa ba za ka sa shi a gaba kawai kai musu jara ba. Duk duniya ba malamin da ya halatta Alqur'ani bawan Allah ne. Kai, Imamu na Malik, in ka ɗauki gunya, dukan da aka yi ma a haka a haka aka dake shi akan ya halatta Qur'ani bawan Allah ce, ba bawan Allah ba ne, daga Allah ya fito, ga Allah yake koma. Wata ran Annabi ya fito a dai wancan littafin, ice kai, wa yake so ya hira da Allah? Kana faɗa, Allah yana faɗa. Suka ce ga mace karanta Qur'ani, hira kake da Allah. Shi sa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, shi sa annabi mutane suna taɓa irin wannan mawalidin sai in mamaki, ina mamaki, domin shi kansa yanzu addinin Allah ma ba zai taɓa yiwa ba sai ka san Annabi Muhammad. Mu yanzu ba ta maulidi, maulidi ya kafu ta abun ma da muka gano za kwakwalwarmu, in ba Annabi ba addini. Ba wani mutum da zai bauta Allah a fili ko a ɓoye, tun daga farkon bauta har ƙarshe, bai sa sunan Annabi Muhammadu ba, ƙarya yake, babu shi. Idan kuma akwai shi, da Allah ya laɓe a bayan nan lafahara, ya laɓe ya rubuto yar takarda ya ce na taɓa bauta Allah, ko akwai bauta Allah kaza zan yi daga farko zuwa ƙarshe ba manzon Allah, kuma ta yiwu zan ce mu ƙarya ne, mu ɗauko Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Zan fitan ma da wallahi sai ka sa Annabi tun daga farkon ibada har ƙarshe, sai ka sa manzon Allah, Allah zai karɓa. In baka sa shi ba, tare da bawan Allah ne, Allah ba zai karɓe ta ba. In kuma da shi na faɗa ba alfahari ba, ka laɓe ka rubuto yar takarda. Ni kaina Ƙur'anin buji-buji ne, ba iya ne ba. Amma dai tunda na ɗan dudduba shi kaɗan, na ga cikinsa da wajensa, duk wata sura ta Ƙur'ani akwai Annabi Muhammad a ciki. In ko bauta Allah kake takama, akwai manzon Allah a ciki. Na taɓa faɗa, kiran sallah duk duniya ba a taɓa yin sa ba sai a zamanin Annabi Muhammad. Sallar Juma'a tun daga Annabi Adam, Allah bai da kowane annabi ya yi ta ba ko al'umma sai zamanin Annabi Muhammad. Sallar Idi babba ko karama ba a taɓa yin sa ba a wani annabi ko al'umma sai zamanin Annabi Muhammad. Wannan watan na Ramadan ba a biya wani annabi ko al'umma sai Annabi Muhammadu. Da Lailatul Qadari ba a taɓa biya wani annabi ba tun a baya da al'ummarsa sai zamanin Annabi Muhammad, su kaɗai Allah biyawa. Shi yasa da aka zo kiran sallah a Maka, Annabi alaihi salatu wassalam, kafirai kamar Aba Jahal ibn Hisham, Utbatu dan Rabi'a, Umayyatu dan Harfin, Walid ibn Mugira, Asi dan Wa'ili, Shajjaru, Abdullahi bin Qami'a, Irin su Musailama, irin Uqubati bin Abi Mu'aydin, a can gidan akwai su Abu Sufyanu, a gidan su Annabi akwai su Abu Lahab. Suka yi ƙungiya suka ce to dan wajen Abdullahi jikan Hashimawa mun ji ya fara wani kira yana cewa wai Allahu akbar, kuma dama guda biyu ake a kutu, Bilal ibn Rabah shi yake yi. Sai suka rubuta takarda guda shida, mun hana sallah a Maka kuma mun hana taron mutum biyar a Maka. Suka rubuta wasiƙa shida, ɗaya aka je ƙofar gidan Hashim, ƙofar gidansa Annabi Muhammadu aka yi manna ta, ɗaya aka zo dutsen Abaka Baisin aka manna, kaji biyu, ɗaya aka zo Sikka dandalin Maka aka manna, kaji uku, ɗaya dutsen Abaka Baisin aka manna, ɗaya Safa aka manna, ɗaya Marwa aka manna. Duk ta inda junction ne, duk inda ka biyo za ga an hana sallah a Maka. Da aka yi hijira daga Maka aka koma Madina, Ansaru da Muhajirin suka haɗu, ya Nabillah, Maka ta koma, Madina ta daro darul Islam, ya Rasulullahi, me za mu ilan mu sanar da kiran sallah a tare ayi Allah bauta? Sai ce ku bani shawara. Sai wani ce to ya Nabillah, da ni dan farauta ne, na daina farauta na bika, amma yanzu ban manta wani abu ba, ban manta busa ƙaho ba. Ka bani umarni in huda ƙahon barewa, in lokacin sallah in rera, da an ja ce lokacin sallah ya ga ƙaho can ana sa annabi, a'a, nasara ne za su yi. Wani ce to ya annabin Allah, ga wata shawara, a ban ƙarfe da ƙarfe, in lokacin sallah ya kada kyalan kyalan, da an ja ce a'a, Yahudawa ne za su. Wani ce to ya annabin Allah, ni ga shawara ta, a haɗa wuta da an gani a toce, a'a, majusawa ita suke bautawa, na cikin gida ko bai san an hura ba. To ya nabi Allah, ba mu shawara. Ice ku je, Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiran sallah. Wannan kiran sallah da muke a duniya baya cikin Qur'ani, baya cikin hadisin manzon Allah, a'a, mafarki ne kawai na sabon annabi. Akwai Sayyidina Umar bin Khattab, akwai Abu Maharuza, akwai Abdullahi, su biyar suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba, suna ɗawafi suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyanan ta sauka. Wannan da ta sauka a mafarki, ana asuba Umar ce salamu alaikum ya nabi rahama, wallahi daren jiya an ɗauke daga nan Madina an kai ni Maka, ina ɗawafi karanta wannan kiran sallah. Annabi ce sadakata Umar yayi, Aba Maruza kai ma yayi, Abdullahi kai ma yayi. Sai ya ce to a sanar da Bilal. Bilal hau haka mun bari ya rera rana ta ɗaya, rana ta biyu Annabi Muhammad yana tsaye alaihi salatu wassalam, ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo, ya nabi Allah, wannan kiran sallah kuskure ne, ba daidai ba ne. A'a, manzo Allah idansa i canja, gashin jikinsa i miƙe, kamar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Jibrilu, mu bayan Allah ne masu ibada Allah, karɓan gyaran ice da gyaran na zo. Allah ya ce a gaya ma ana ta kwaɗa ma kira Allahu akbar, bai ga sunanka ba, wannan kiran ai bai ba. A ɗau sunanka a saka, Allah ya ce sannan karɓi kiran sallah. In ba kai a kiran sallah, Allah ya ce ka a kuma kiran shi shi kaɗai. Ka jo matsayin Annabi Muhammad. Jibrilu ga shi ga Annabi, ice Jibrilu ne, ice ya Annabi Muhammad, kana da girman da baka san shi ba a gun Allah. Allah ce in ba kai ba tafiya, da kai zai tsarin ibada kuma da kai yi. Wannan zai faɗe ka in kiran sallah ya sa ka, in ba zai sa ka mai fita, Allah baya buƙata. Ka ji ba? Dan Allah ga tambaya, wani masallaci ne za a kiran sallah a zara Annabi akwai shi? Da ka fara sai a ce kai sauko da Allah. Allah ma an kiransa da sunansa mai girma ya ce an yi kuskure. Kuskuren zare ma Annabi Muhammadu ana sa shi, to kiran sallah ya yadda ake so. Aka ɗauki manzon Allah aka saka shi dan ka san da shi za a yi tafiya. Kuma na taɓa faɗa, duk cikin Ƙur'ani bayan da Allah cikin masalla raka'a biyu, duk Ƙur'ani kaf ɗinsa. A'a, sallah tana jikin Annabi Muhammadu, tana jikinsa. Shi ake kwafa da ya zo haka zai sallah, sai sahabbai suka haka, wai su ga yaya zai sallah a kwafe ta. Alifun ne ha'un mimun dal, ba shi ne Ahmad ba? Malaman nahawu da malaman furu'a da na usulu balaga suka ce haka din alifun tafarida ne ma. Wani ce a alifun Annabi Muhammad ne, eh, alifun manzan Allah ne, yi ne tsayuwa. Shi sa ka ji na ce a Qur'ani gaba ɗaya ba raka'a biyu, ba kuma raka'a huɗu a zahar. Duk malamin da kace arama da Allah fito mun da sallah raka'a huɗu a Qur'ani a zuhur ko la'asar huɗu ko magariba uku ko insha'i huɗu, zai ce eh babu. Saboda me? Ba suratul salat a Qur'ani, ko akwai suratul salat, amma akwai suratul Muhammad a cikin shi sa. To ita kanta sallah sai dai ka jajjona ta, amma a ce ka tsaya kai iqama Kai kabbara, kai fatiya, kai ruku'i, babu. In jone jone ne ko ni sai na jona ma. In an ce me dalilin tsayuwa a sallah, me dalilin tsayuwa a sallah? Qur'ani, wa qumu lillahi qanitina, haka Allah ya ce ku su biyayya, shine dalilin tsayuwa a sallah. Sai aka ce to ka tsaya, me farilla farko? Aka ce kabbara. Me Allah ya ce? Wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah girmama, shine dalilin kabbara a sallah. To ka yi tsayuwa, ka yi kabbara, sai me? Sai karatu. Me Allah ce? Faqra'u ma tayassara min alquran. In ka karanta Fatiha ka ce qul huwallahu ahad, iya nan za ka yi sallar Juma'a da shi, ko liman ne kai, za ka yi sallar Idi babba ko karama. Duk duniya ba malamin da ce wannan sallar ba taimaka ja aya ɗaya, babu shi. Sujudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ka samu sujjada, zama fa, fa iza faragata wa ila rabbika fa, shikenan fa. Ba joni ba ne, ai jone jone ne ko? Kaga ba haka na tafi ba kawai na ɗauko sura na, a'a, ka tafi can, ka koma can, ka ɗauko can, ka koma can, haka aka yi. Yasa to ƴan uwa, ba tsawaita zan ba. Annabi Muhammadu wallahi wajibi ne mu riƙe shi, mai kyakkyawar riko, mai kyakkyawar soyayya. Musamman yanzu an waye, yanzu fa nan waye haɗa mu a nan? Yan jihohi ne fa daban-daban suka taru a nan wallahi, na can, na can, na can, na can, ga su nan ci barkatai. Kowa sai ya ce da ga muna a hanya mun shige waje kaza, ce Allah ya kawo ku lafiya. Yau gashi duk Annabi Muhammad ya haɗa mu. Ka san shi Annabi haɗawa yake, haɗawa yake. Mai san Annabi da mai san Annabi uwa ɗaya uba ɗaya ake. To ai mai san Annabi da mai san suna faɗa ba sa yi. Kuma an zo faɗar manzan Allah zallan shi ake faɗa. Yasa in ka so Annabi ko wuta Allah ba kai ba ita. To me zai kai ka wuta? Bayan malam ya ce haramun alaihi nari qalbun habbahu, duk zuciyar da take son Annabi Muhammadu, to me zuciya an haramta ma ita wuta. To kai kuwa in dai ba ka zama Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina, in dai ba irin wannan ba surar jikinka. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi duk irin wannan majalisin idan an zo, kar ka sake zuciyarka da ƙwaya zarra bata gano kadarin takalmin manzon Allah ba. Kagan aka baka a nan, an baka, tafiya ta tsere maka. Kaga fa wannan gashi ga manzon Allah, na sha faɗa muku shi. Abdullahi bin Ubay zamanin manzon Allah yi, kuma ran da za a naɗa shi hakimi a Madina, ranar manzon Allah ya zo. Za a yi sarki ɗaya gida biyu a gida ɗaya ne? Kaga ba za a yi ba. Annabi in yi zo gari ba sarki, ba alkali, ba haki, ba kowa, shi kaɗai ne komai. To ai shi zo da shari'a, kai baka da shari'a. Shi zai ce Allah ya ce, ni na ce, ba kitabu, kitabu wa sunna. Kitabu Qur'ani a harshen Annabi aka ji, sunna kuma shine. To yaya in malami ne kai, to da Annabi ka zama malami. Shi kuma shine malamin da ba shi da malami sai Allah, shine manzon Allah. Kaga wannan dan salulan fa, a zamanin annabin za a yi sallah, in kai manzon Allah sallah kau bayan salada 100,000 za a baka. In ko ka je masallacin Madina kai sallah kai kadai tsuranka, lada 500 za a baka. A wata ruwaya ma lada 1000 za a baka. Amma ga Annabi haka ya tsaya, ka je wannan bayan nasa kai kabbara, lada 100,000 za a baka. Kullun sallah lada 500,000 za ka samu a bayan manzon Allah. Ka ga yan wanda za ka yi sallah a bayan ka samu lada 1000 ma babu shi. Duk girman malami, duk girman wani sufi ko wali ko gausi ko waye, ba za ka bi sallah a bayansa a baka lada 1000 ba. A'a, 75 an ninninka 700 an rufe. Shi da ya je iya girma yana tsoron Allah, kuna tsoron Allah, sallah ta kai lada 700 an rubanya shi. Ka ji wannan kenan. Idan ya zo yana sallah bayan Annabi, ya ku jama'a ku Daidaita Sahu, in kun saba Allah zai saba zukatanmu. Sai ya yi sallah a bayan Annabi, an yi sallama, Jibrili zai ce ya Nabi Allah ce a gaya ma wannan faɗan wuta ne wanda ya sallah a bayan naka. Da Allah sallarsa ta ba amfani? Kai sallah a bayan Annabi a ce kai dan wuta ne. Annabi ya kwaba takalmi, Anas dan Malik ya ɗauki takalmin Annabi sai ya ƙwace a hannun Anas. Ice haba Anas, ka yi share gida, kai sharan masallaci, ka yi cefa ne, kai kaɗai za ka samu albarka Annabi, mu ba ma so. Ya ƙwace takalmin a hannun Anas, isa a hammatansa nan. Annabi ya fito ya sa Annabi takalmi ya taka. Jibril ce Allah ya ce a gaida kai.
Ba sa ma takalmi ko taka ma ya kafa, dan wuta ne wannan abun Allah. An je yaƙi, an da an samo gurasa sha'ir, aka ce annabi tun da muka je yaƙin nan, ka san annabi akwai haƙuri, akwai shanye yunwa. Shanye yunwa, kuna ganin sa sai kwana ɗaya da yini bai ci ko. Shine misali da ake cewa na babun Buhari, babu misali na manzan Allah, sai kwana yini, kwana yini bai ci komai ba, ko ba za ku gane ba, ko ba raki, sai dai yana tafiya ga kamar iska tana ɗaga saboda cikinsa ya ɗaka ne, ko babu ba zai ce ba ni ba, baya yi haka. Ka'idar manzan Allah take. To kaga a ƙarshen mu'amala aka ɗau gurasar sha'ir aka ba, aka ci annabilla, tun da muka fi yaƙin nan baka ci komai ba, da Allah dan ci wannan mu ji daɗi. Yayi haka zai ci dan salula, idafa hannunsa, ya annabin rahama, hannunka rahama kai rahama, hannunka albarka kai albarka, hannunka daraja kai daraja, hannunka haske kai haske, hannunka arziki, kamar in ci albarka hannunka. Annabi fasa cin gurasa ya bashi, ya ɗau gurasa, ina cikin ci sai ga Jibrilu. Allah ya ce yana gaida kai, Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka. Allah ya ce a gaya ma, ko tauna ma kai ka haɗiye, wallahi sai ya ƙona shi a wutar jahannama. Zai tafi, ce Jibril ya ka wannan bawan Allah me yawa Allah ne? Sai ce wallahi nabi abu ɗaya ne, zuciyarsa ta ki karɓar ka kawai. Ka ji yan uwa, to zuciyarsa ta ki karɓar Annabi Muhammad. To kaga kenan ashe shi annabi yana buƙatar ka karɓe shi a zuciya. Duk wanda ita a ransa baya ƙaunar Annabi Muhammadu, wallahi azimu fasiki ne shi. Amma ba ni na faɗa, Qur'ani ne. Ga malam Mahir can bayan karanto an na yi a gyara mun. Allah ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha. Takwas. Allah ce ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Haka Allah ya ce jan kunne, in ka fi son iyayenka da 'ya'yanka da matanka da 'yan uwanka da danginka da dukiyarka da gidanka da kasuwancinka. Takwas. Allah ce in kuka fi son wannan akan sona da san Annabi Muhammadu, Allah ce fatarabbasu, ku saurare ni. Ka ji fahimta da Allah ya ce. Abin da zai zo a gaba shine kashe ne, ko ba shi ba ne? Shine kashe da Allah zai. Sai ya ce wa jihadin fi sabilihi, da ku zo bayan annabi ku dafa masa a kafa la ilaha illallah. Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Kaga ba ni na faɗa ba ko? Jaddada ne, Allah ne ya faɗa. Ya Allah ne ce duk wanda baya san Allah, baya san Annabi Muhammadu, sunansa fasiki da mai da ayar Qur'ani. Kisa wajibi ne yan uwa, kaji ina faɗa, ka so Annabi Muhammadu, ya ratsa maka zuciyarka, ya ratsa maka ranka, ka ji a rayuwarka ba wanda kake so fiye da shi. To alhamdulillah, duk wanda zai ce ma kaza kaza, ajiye shi ɗaya, bai gama fahimtar Qur'ani ba. In ya san Qur'ani ba zai wannan. Kuma duk addu'ar da zaka yi, duk addu'ar da zaka yi, ka sa Annabi Muhammad a ciki. In baka sa shi ba, addu'ar ka tana tsakanin sama da ƙasa, ba ta karbuwa. Kuma Qur'ani ne ma ya faɗi tawassulin nan. Duk mutanen da suke cewa ba za a yi tawassul, ƙarya suke. Annabi sai ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azimun. Abdullahi dan Abbas ce wallahi ya Rasulullah, ma khalaqa Allah ta'ala jahan a azama min jahi nabina Muhammadu Rasulullah. A gaban annabi fito ya faɗi wannan magana. Annabi ya ce la fara ku rinka tawassuli da alfarmata, alfarmata a gun Allah mai girma ce. Kaji ban da annabi faɗa. Me alfarma? Allah dan martabar da kai Annabi Muhammadu, Allah dan darajar manzan Allah, Allah dan kiman manzan Allah, Allah dan sunanka da ka kara da na Annabi Muhammadu, Allah dan sunanka kai da ka bi Annabi Muhammadu, naka ne ka bashi. Ka san akwai sunan Allah da bai wa annabi. Al'awwal sunan waye? To sunan annabi ne. Al'akir fa, shi ma na annabi ne. Al-zahir fa, shi ma na annabi ne. Al-batin fa, shi ma na annabi ne. Ar-ra'uf fa, shi ma na annabi ne. Ar-rahim fa, shi ma na manzon Allah ne. Suna 70 Allah ya bashi. In ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, babu sunayen Annabi Muhammad wannan Allah ya naɗa mashi. Wannan akwai sunan da aka gaya ma sati ɗaya zan baka zaka mutu. Na manzan al-awwal, a tashi alifin kai kallo. Ina awwala a nan? Ba awwali a kuka shiru. Da an ga awwali a ce al-awwalu, a tashi alifin tafarida. Wannan alifin ka tashe shi da ka ce al-awwalu, ice da an wallahi ba shi kwana 7 da bala'i zai haɗu. Bai sai riƙe wannan sunan ba, sunan Allah ne, sunan Annabi Muhammad ne. Amma shi manzon Allah daram yake akan wannan sunan.
Kai ko da sai dai an ganka a ce Awwalu ko a ce Muhammadu Awwalu, a wannan suna ne zaka yi amsa. Amma wancan alifun ya hau kanka, ba malam, ba kyau. Eh, manzan Allah kenan, shi kadai ke ɗauke Allah, shi Annabi alaihi salatu wassalam. Shi sa to wajibi ne yan uwa, wallahi mu daure mu riƙe ƙaunar manzan Allah. Na taɓa gaya muku wata mace, wata mu dan yau abun ma da zan faɗa in ciyaman ya tashi, mu'ujiza ce guda tara na tanadar muku, tara tara. Eh, insha Allah ita za mu guda taran nan. Kuma tuna baya, haka Bahaushe ya ce, tuna baya zan yi in lissafo su ɗaya bayan ɗaya, guda tara zan bayanin su, wanda dama an san su, kuma mu jaddada su, a maimaita su, ka jin su kamar ka san shi Annabi kullum sabo ne. Ka ji shi ka ji daɗi, ka kuma ji ka ji daɗi, ka ƙara ji, sai manzan Allah. Bisa na taɓa gaya muku ita, ba ni gaya muku kisarta da ita zan rufe. Yan uwa, mu riƙe san Annabi Muhammad. Kun ga wallahi mace ce ta keta mazaje, ta zarce su, ta fito fintin kau tun a nan duniya ba aka danka mata fas na aljanna. Mace ba namiji ba. To ya kai kuma namiji? Da manzo Allah ya jira daga Maka ya koma Madina, ya raba sabai a ƙauyuka. Akwai ƙauyen da ake ce ma ƙauyen Sulhi. Sulhi a nan Abubakar Siddiqu kenan ce unguwarsa. Anas ije zai wa'azi, ita da mutane za su yi rabin nan ko rabin rabin nan. Ya wa'azi, ya wa'azi, faɗi sallah, azumi, zakka, haji, ya mura bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, haƙƙin makotaka, haƙƙin iyaye, haƙƙin ƴaƴa, haƙƙin mata, gado, duk i faɗa. Za a ta ce jama'a ku tsaya, akwai wani magana isu guda ɗaya, in ba shi Allah zai rusa wa'annan. Suka ce ah malam, har sallah ya ita, azumi fa ya hashi. Suka ce to wannan wani abu ne? Sai ce ita ce ƙaunar Annabi Muhammad. Su kuma suna ganin cewa an zo sallah fa an gama. Na taɓa ba ku labarin Sa'adu, sallah yake a bayan masallacin manzon Allah, ya kabbara yana sallah, sai manzon Allah ya ce Sa'adu, aka ce Ukasha, ice Ukasha, sabanin ruwaya, shiru, Ukasha shiru, ko ya ce Sa'adu shiru. Ina sallah sai da idar ito a guje ga manzon Allah turu sai ya kwanta. Ya nabi Allah, wallahi na ji ka, amma sannan ne ruku'i. Yace gaskiya ne Ukasha, in kai ruku'i gaban Allah kana tasbihi, Allah ina girmama ka, kana girmama shi. Sa'adu aiken ka zan matso, ya dafa ka faɗa sai matso, yana matsowa sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya maka, Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka, wannan da sallar Sa'adu ya bai karɓe ta ba, ka ce tashi sai ka sallarsa. Ice Jibril isa ke ce ƙwarai, ka san dali? A'a, ya yi jinkiri da amsa ma kiranka. Allah ya ce baya buƙatar wannan sallar. Annabi ce Sa'adu ku ringa haƙuri da ni, ku yi haƙuri, wani abu na gaya muku, wani abu ma shiru nake muku. Allah ce ka tashi ka ke sallaka. Ce annabi Allah ba te bai ce ba te ba, me dalili ne kiranka baka zo a lokacin ba? Tare shi Annabi har ya bai Sa'adu hadisi, kana girmama Allah, Allah yana girmama ka. Ashe shi Allah fushi ma yake da Sa'adu. Annabi ya ma magana kana sallah kai ma shiru. Kamata ya ka ce na'am ya Rasulullahi, gani nan, Allah ina zuwa, sai ka mutu. Haka ya kamata ka yi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wallahi baka yi Allah laifi ba. Amma haka wannan gashi wa Allah laifi. Shi sa ake so ka gano kadarin waye Annabi Muhammad. Shi sa a tafiyar ka in baka gane shi ba ko sai ai ta janka a ƙasa. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan matar tana zaune ta ce malam ice na'am, me Annabi ya ce? Ce ya ce la yu'minu ahadakum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ta ce to malam shine kaji ya faɗa ko kai ka kirkiro? Ice na rantse da wannan aiko Annabi Muhammadu da gaskiya, wallahi a bakin da baya ƙarya na ji bakin manzon Allah. Ta ce to wallahi na tsinci ƙaunar Annabi a bakinka kuma na riƙe kenan. Sai ta garzaya gida tana ta murna. Sunanta Farisa, sunanta na gaskiya Ruqayya, mutumin Faris ce. Tana zuwa babanta yana zaune ƙofar gida, ga 'yan uwanta su huɗu. Babanta ya ce ke Farisa ina cike? Ta ce wallahi baba, wani bako ne izo daga Madina gun annabin nan da ya to daga Maka izo Madina, yana ta wa'azi. A wa'azinsa baba ashe muna da saura, ya ce wallahi wannan annabin sai an so shi fiye da kowa a rayuwarka, ka zama mai imani ma, in baka so shi a ranka ka ji ku ko baka da imani. Sai wanta ya ce to ke yanzu kin samu? Ta ce wallahi na samu ƙaunar Annabi a wannan gobe.
Kuma yanzu wallahi a zuciyata baba ya ce na'am, wallahi inda nake son Annabi Muhammadu kai ba na son ka haka. Sai wanta ya ce maƙaryaciya da ta je gun baba rashin kunya ta koyo ce a'a ƙyale ta, ni ma inda nake son annabin ai ba na son ta haka. To ai ta dace da uba ko in wani ne fushi zai yi, amma sai ta dace sai ce ai ni ma inda nake son annabi ba. Sai ta tafi gida, tana shiga, ke baki da kunya, baban kika kalla? Ta ce ai gaskiya na faɗa. Ke gaskiya ce da ke? Ga uwarta a zaune. Uwar ta ce wai me kuka dame ta? Wallahi sai ta ce ta fi son wani akan baba. Waye wani? Sai ta ce baba Annabi Muhammadu ne. Sai uwar ta ce annabin kuke ga haka? Wani ne ma ba ku san shi ba? Mutanen da muna kafirai ba musulunci, muna jahilai ba mu ilimi, muna cikin wuta ya tsamo mu ice ga aljanna, me za ku biya shi? Mace ce ta yi wannan kalmar, ba ruwanku da ita, ki je ki ta san annabin ki, ni ma zan taya ki so, in ji uwas. Ƙarshen mu'amala yaran nan suka ce wallahi ƙarya take, a baki san yake. Suka fito, Farisa e wa kika fi so? Ta ce Annabi Muhammadu. Suka ce in kin zama mai son sa dan me baki aikata abin da ya ce? Ta ce me ice? Suka ce mata ya ce Allah ya ce matan masu imani su sa hijabi, ke ba ki sa? Ta ce wallahi ban taɓa ji ba sai a bakin ku, amma tun da na ji wallahi sai na sa. Ba ta da hijabi, ta ɗauko tsummokarai, ta ɗau zare da allura, ta ɗinka, ta ɗinka. In ta wuce ta nan sai a ce ga sabon mahaukaciyan tana tafiya ƙura bubu tana tashi. Babanta ya ce ke Farisa yaki cire tsumman nan, rabu da yaranta. Ta ce a'a baba, kakka kalle su, kakka kalli tsumman, me ba da umarnin fa Annabi Muhammadu. Ai ni shi nake wa biyayya, ni ba su nake kallo ba. Wanta yana tsaye, ya fito ce ku zo, ƙarya take wallahi, aikin bai da wahala ne. Ya ƙatar rami suka ɓallo wuta suka haɗa. Farisa dan manzan Allah zo nan, sai su koma can, dan matsayin annabi a gunki, sai suka ja ta can waje, sai ga wuta mai harshe bal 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 tana ci. Suka ce to Farisa, yau za mu gane kin fi son kanki da annabi ko kin fi son annabi da kanki. Ta ce to menene? Suka ce me wannan? Ta ce wuta ce. Kin san matsayin wuta? Ta ce na sani, in aka fada ta ƙona fata, ta ƙona tsoka, ta ƙona ƙashi, sannan a mutu. Suka ce to danyen da kike jin Annabi Muhammadu a nan ɗinki nan ga wuta nan, dan shi ki faɗa. Sai ta kama tsuba kif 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 kif, sai ta ga wani hannu dogo fari mai santsi mai laushi mai kyalli, hannun Annabi Muhammadu ya fito daga cikin wutar, ya fito daga wutar, ya damƙi hannun Farisa sai ya danka ta a wuta. Sai wuta fa ta sama ta rinka yanmu, tana yanmu, tana karuwa, da an ɗau tulun ruwa an jefa sai ya koma fetrol. Wuta ta ƙi karɓar ruwa. Tun ba a sani ba matasa, wuta fa ta rinka sama. Sai suka fara yi Farisa ta ƙone, babanta, iyayenta, makota aka fito, da an ɗebi ruwa an watsa sai wuta ce sama. Wuta sai ta raro gari. Sai aka ce to duk garin nan ba mai kashe wutan nan wallahi, daga annabin can na Madina sai mutanensa. Da kai da kai da kai ɗauka haɗa wuta, ku ɗau doki ku je birnin Madina, ku ce an yi gobara, wata masoyiyarsa ta faɗa, i turo da mataimaka. Samari uku suna zuwa za su ga masallacin, bawwabi na lin Rasulullahi, masu tsaron ƙofar manzon Allah. Suka ce kai daga ina kuke? Suka ce daga sulhi muke, wata 'yar uwanmu ce mai ƙaunar annabi, wallahi aka yi gobara sai ta ƙone. Suka ce baya muku iso. Sa'adu aka ce a ƙaramar ajalani ile ce ya nabila wasu yara ne, sai ce na san da zuwansu, ce ne su ka san manzan Allah nabiyun bisiril gaibi gabanar kiyani. Eh, ka je ka ɗauki Kashiful Gummati, Kashiful Gummati, babin ƙarshe, babin alkiyama, ka ga yadda manzan Allah yake wasa da gaibu. Wallahi tashin da za a yi, da tsayuwar da za a yi, da kasan da za a yi, da rabon da za a yi, da ɗan wuta ya shiga, ɗan aljanna, duk sai da manzan Allah ya faɗa. Lokacin ya zo, duk alamomin alkiyama kaf, tun daga ƙanana har manya, sai da Annabi Muhammad ya faɗe su. Wasu ga su muna gani, wasu kuma mun san nan gaba za su zo. Ƙarshen mu'amala annabi ce a ce su yi go, suna shiga suka faɗi gabansa, ya nabi Allah, yar uwanmu ce aka yi gobara, ce ku tsaya. Anas ice na'am, kaga na taɓa ka faɗa ka kauce? Ya ce eh. Da wannan da wannan da waɗansunsu, daga yar uwarsu ta ce ta fi so na fiye da kowa, sai suka dira mata gaba, suka haɗa wuta, suka ce danyen da take ji na a nan ta faɗa. Sai Allah ya turo Jibrilu ya ɗauko su, ya ɗauko wuta, ya ɗauko ta, aka ta nan bakin masallaci na aka ajiye a gaba na duk kuka yi wannan. Ice ku yi haƙuri, na fakara, duk zuciyar da take ƙaunata ba za ta cuta ba. Haka kaji yadda manzo Allah ya faɗa musu.
Ice ina Aliyu dan Abu da aka ce, ice a kira Ali. Aka kira sai dai Aliyu ce kamo nan yaran sulhi. Za ka ga wuta tana ci, in ka je ka kai wutan magana, ka shiga cikin wutar. Sai ka je tsakiyarta ka ce wuta ki mutu, in ji Annabi Muhammadu. In ta mutu za ka ga masoyiyata, ka ce ta fito. In ta fito daga cikin wutar kun to da ita, ka ce ni ina gaida ita. Bayan haka ka ce mata Annabi Muhammad ya bata aljanna, ni na bata aljanna da kaina. Da Allah me ya bata wannan? Ƙaunar manzan Allah. Mace ce fa, mace ko mata ba mai ilimi ba, a'a, ta samu ilimin anan ne. Shi sa ga irin wannan zaman anan ake tsintar Annabi Muhammad. Shi sa kake ganin irin wannan zaman ina da albarka. Allah ƙara mana son annabi. Ƙarshen mu'amala dai in yanke. Wannan ta sa wannan yara suka tafi da siyadi. Ana ganin Ali sai aka ce yawa ga ma'aikin ma'aiki nan ya to. Aka zo aka tari su Ali, bai kowa magana ba, i shige wutar suku. Suka ce shi kenan, shi ma ya shige wutar. Shiru jim kaɗan sai da Ali je tsakiyar wutar, gashi ga Farisa. Sai ce wuta, sako daga Annabi rahama, mut. Sai ɗuf, sai ta ɗauki, sai gudan garar shi ɗuma ɗuma. Sai di Ali ce wallahi yarinyar nan abu ɗaya ne ƙone jikinta. Ka san me? Dauɗa jikin kayan shi kaɗai ne ƙone. Dauɗa jikin kayanta su suka ƙone. Ta yi kyau. Annabi ya ce ki fito. Ta taso tana tafiya kan wuta, tana taka gudan garshin bas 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 bas, ta fito daga wuta. Allah ya fito mana. Ga ta ba ba kowa bace, Allah ya mai da ita wata saboda ta riƙe wani. Kisa malam yake cewa, me malam Busiri ke cewa, wa idza sakhara al ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'adau. In Allah ya baka mai arziki, kai ma mai arziki ne. To ba Allah ya bata annabi ba? Ba ta zama mai arziki ba? Ba gashi yanzu ana bayanin ta ba? Wannan ta sa tana fito aka ce wallahi da gaske take, mu tabbata ci ta ba. Sai kuma aka rinka shafata, Allah ba mu albarkaki Allah. Kowa kuma sai kuka, iyayenta sai kuka, babanta ya zo, ta ce bata cuta ba. Babanta ne yake alfahari. Kuma ƙarshen mu'amala annabi yana zaune ce kai Sa'ad bin Ubada, Abdurrahman, Ukasha, Abu Talha, ku zo mu bi Ali. Sai ga manzan Allah a cikin wannan ƙauyen. Sai dai Ali ya to za a rako shi, sai an go annabi akan alfadararsa duldula. Sai ce kai, ai wancan kyallin hasken kuncin manzan Allah ne. Haka gane ya ce gashi nan a cikin mutane shi ne na tsakiya. Kankace me sai aka to aka tare annabi da ito ya hango su tare da mata nan ga maza an to ana ta murna. Sai ya cire mayafinsa haka, iya Farisa ya riƙe, sai aka ji hu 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 hu. Kusa da fiskar Annabi Muhammad, ashe Jibril ne ya sauka ana. Ka ji daɗi dan Allah, ga Annabi Muhammad, ga su Abubakar Siddiqu, kalli girman su, ga su Umar, ga su Usman, ga su Aliyu, ga su Sa'adu, ga su Abdurrahman, ga su Ukasha, su Abu Talha, duk suna dakarun sabon manzon Allah suna wanda duk an ba su aljanna. Sun rako ma'aiki, ga Jibrilu kuma ya sauka daga Rabbil Alamin. Ya Nabila, Allah ne ce a karanta gaisuwa, Allah ina gaida kai, ina gaida wannan ta tsayin Faris. Ka zo ta gaisuwa daga Allah ma gaisuwa ta zo mata ita. Ka san ko Allah ya gaida kai, ai ka gama. Gaisuwa ma ba ta ba aljanna ba. Da Allah ba aljanna ya kwara ce ubalan na gaida kai. To ai gaskiya ne ko ba haka bane? Wannan gaisuwa baka san abin da za ta janyo maka ba. Ai wai ƙarshen mukurai yarda da kai da Allah yake nan. Ƙarshen mu'amala Allah ya ce ka bata aljanna. Ban sauko nan duniya ba sai da naje aljanna da gabata aka rubuta ita ce jannatu adani. Kuma Allah ya ce a gaya ma wannan kyautar ka ce, shi kuma ga tasa. Ka gaya mata, in ji Allah, daga yau alƙalami mai rubuta laifi an ɗauke mata, har abada ba za ta yi Allah laifi. Ka ji kuma kyautar Allah, ga ta 'yar aljanna, ga ta ba laifi, duk abin da za ta yi kawai ta ci gaba da sha'aninta. Allah kai mana haka farman manzan Allah. Ƙarshen dai mu'amala, yan uwan nan nata, babanta in matso gaban annabi ya ce ya nabilla, ai ya ta ce ni na haife ta. Ce to yanka ce, to masha Allah, masha Allah, masha Allah. Eh, ai shi alfahari ke yarsa ce ta samu wannan matsayin. Sai kuma babban wanta wannan ije ya haƙa ramin, sai koma buɗe kawai ciji ya haka ina ta tsuma. Wani ce me ya ce wallahi yarinyar nan ta ina ma ni na samu wannan yar. Ka ji wanda ja ike ma da ya ike da rahamas. Shi kuma manzon Allah rahama ne.
In ka riƙe ka samu rahama, dangin kamar sun samu rahama. Ƙarshen mu'amala, manzo Allah alaihi salam sai nuna wata irin babu ta faɗin nan ba haka kaɗan. Sai ce nan tawaye? Aka ce na wasu yara ne. Sai ce da Allah ina neman alfarma a siyan mu. Suna zuwa, a yana billah, ai ka wuce nan mun baka. Yace a'a, ai ba ma karɓa abu kyauta, alfarma an siyan mana mun gode. Aka siyo da annabi. Sai ce Abubakar, Abdurrahman, da Allah ai mun ɗaki da rumfa a nan. Aka ɗauko wala dugogi da tebura, aka haƙa, a kwaɓa ruwa. In an yi tubalin an saka sai ya narke. Yanzu za a yi a shiga yanzu. To ya billah, ai wallahi an kwaɓa tubalin narkewa yake. Sai ce duk abin da zai ba ku matsala ku bani shi. Shi yasa duk matsalarka gaya Annabi Muhammad, za a yi maganinta. Ƙarshen mu'amala ne ya faru? Da an kwaɓa tubalin an bashi a jike, da ya dankau sai ya bushe kau kau. Sai ce a sa, sai a sa. Aka gama sawa gaba ɗaya. Da gama aka rufa, rufin ma ya lotse. Annabi ce na ne ya lotse? Aka ce nan. Sai ce nan ne ko? Kan ya buga gun ya koma inda yake. Ka san manzan Allah dan gata ne a gun Allah. Wannan ta sa annabi ya shiga ce Farisa na am shigo. Yace nan gun na baki aljanna, nan ma na baki.